Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Dul'ururu ya koma gida bayan dai rashin samun nasara da ya yi wajen tursasawa Alu ya yi abin da suke so. Kuma a halin yanzu suna majalisun Ururu ana ta kai komo. Tun yaushe kake neman wannan mutum mai suna Tariful Fakta? In ji Dul'ururu. Tun kafin yaƙin rukuni biyu, in ji Yariman kai tsaye. Waziri da Dul'ururu suka kalli juna. Yanzu duk shekarun nan amma baka taɓa gaya wa kowa ba. Me labarin wannan Tariful Fakta? Ni ina so na gan shi. Yarima ya shiru yana kallon su. Bayan ɗan lokaci ya ƙara girgiza kai. Ba ni da iko ko niyyar bayyana muku labarin Tariful Fakta. Dul'ururu ya tashi tsaye cikin fushi. Kana nufin babban sarki ya san da shi? Yarima ya gyaɗa kai. Ya sani kuma bai ba da umarnin a sanar muku ba. Shi yasa na ce ba ni da ikon bayyana muku. Abin da kawai kuke buƙatar ku sani shine idan kun yi gamo da shi ku gudu. Dul'ururu ba zai karɓi wannan cin zarafi ba. Shi ne babba ɗan babba Dul'ururu na farkon lokaci. A lokacin Yarima ya kula jini yana ɗisa a kan teburin daga hannun Dul'ururu saboda tsabagen dunƙule hannun da Dul'ururun ya yi. Ya sa farcensa ya shige cikin fatar hannunsa, jini yana zuba daga ciki. Jikin Dul'ururu yana rawa ya juya ya fice daga majalisa. Yarima yana kallonsa bai dakatar da shi ba. A cikin idanunsa akwai tausayi, ya san sarai yadda Dul'ururun yake ji a ransa. Duk da bai shiga irin wannan hali ba, to amma ya san abubuwa da suka faru a farkon lokaci sanda ya gamu da Tariful Fakta. Bayan duk wannan shekaru bai ji labarinsa ba, ya yi tunanin Tariful Faktan ya koma inda ya fito ya kuma rabu da su. To amma yanzu gashi ya ƙara bayyana. Ko kokwanto baya yi shi ne domin ko ya san ƙarfin idanun Dul'ururu. Babu wani mahaluki ko kuma wata fasaha da za ta ɓuya ga barin idanunsa. Sai dai idan fasahar Tariful Fakta ce. Nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. A godiya ta musamman ga dukkanin wanda suke siyan wannan littafi a WhatsApp da kuma Patreon da kuma dai sauran hanyoyi da na Okada da dukkaninsu. Kuna matuƙar taimakawa wajen ci gaban littafin da kuma taimako wajen tafiyar da al'amura na littafin, musamman wannan sabon website ɗinmu da muka yi da kuma sauran abubuwa. Ga wanda suke so za su siya domin jin ci gaba sama da inda ake yi a YouTube, za su iya mun magana directly ta WhatsApp 08066059653, ko kuma su shiga shafinmu na Patreon wanda akwai link ɗinsa a cikin description. Ba ta da ɓata lokaci ba, za mu ɗora. A wannan rana, Duma Kisu ya ƙaddamar da kuɗi da kuma kyaututtukan da muka taso muka sani a kan Tariful Fakta. Wannan kyaututtuka su ne Ahmad ya gani a farkon fitowarsa daga gida sanda suka haɗu da Nusi. A can gidan Bayajidda Ururu, Ɗaya Ururu ce take ta lallashin Dul Ururu. Sarkin ya buɗe idonsa biyu, mutum 10 suna tsaye a dama, 10 a hagu. Dukansu suna riƙe da masu suna cakawa a cikin idanun nasa. Idan jini ya fito, sai su ɗebi ruwan zafi su watsa cikin idon. Wai so kake yi ka mutu ka bar ni ni kaɗai? Muryar Ɗaya tana rawa kamar za ta fashe da kuka. Ka daina yi wa kanka azaba, ko ma waye wannan Tariful Fakta, a hankali za ka nemo shi. Idan ka mutu kuma shi kenan. Ta fashe da kuka. Dul'ururu bai ma san tana yi ba. Yana jin azaba to amma kawai ƙaraji yake yi. Ka nuna mun fuskarka Tariful Fakta. Ka nuna mun fuskarka Tariful Fakta. Ka nuna mun fuskarka Tariful Fakta. Wannan kawai su ne sumbatu da suke fita daga cikin bakinsa. Ɗaya ta fita da gudu ta nufi gidan Duma Kisu. Tana zuwa ta zube a gaban Yarima tana kuka. Ka ceci ɗan uwanka, zai kashe kansa. Yarima ya ajiye zuciya. Ina so ki fahimci halin da Dul'ururu yake ciki. Bai saba faɗuwa a yaƙi ba. Ki bari wannan ya zama masa darasi. Ɗaya ta ƙara fashewa da kuka. Yanzu haka za ta zuba ido tana kallon Dul'ururun ta ya mutu.
To a yayin da Dul'ururu yake yi wa kansa uƙuba, ɗan aike ne ya zo daga Shadeniza ya sanar da Aliyu ƙofar Shadeniza fa ta buɗe. Aliyu ya bazama zuwa garin. Aruma ta farka a bakin kogin taɓo. Ba ta tuna abin da ya faru ko kaɗan. Abu dai na ƙarshe da ta sani shine jefa ta cikin taɓon da aka yi. Ta yi tsammanin ta mutu. Yaya aka yi take raye? Ta duba wajen ba ta ga kowa ba. Babu dattijon, babu alamunsa. Bayan ɗan lokaci ta wartsake ta tashi ta fita waje. Kuma yana nan kamar yadda ta san shi. Masu gadi suka gaishe ta da za ta wuce. Kamar da yadda ta gani lokacin da za ta shiga. Ta gyaɗa masa kai kafin ta wuce gaba ta tafi. Har dai ta koma fada ba ta ga wani abu na bambanci ba. Jikinta babu daɗi, saboda haka tana ƙarasawa ta shiga tafki. Kuyangi suka yi mata wanka ta kuma dawo ɗaki ta kwanta. Ba ta farka ba sai wata safiyar. Tana buɗe ido, kuyangi suka sanar mata Alu fa ya zo yana jiranta. Har ta juya za ta fita sai kuyangar ta sanar mata cewa akwai fa wata matsala. ‘Yan majalisa su ma suna jiranta, kuma hankalin mutanen gari a tashe yake. Kowa yana tsugune. Kowane lokaci rigima za ta iya ɓarkewa a cikin gari da tashe-tashen hankula. Ko da dai sarauniya ta tambaya me yasa, sai kuyangar ta yi shiru da bakinta tana kallon ƙasa. Aruma ta daka mata tsawa, me yake faruwa na ci? Eh, sarauniya, mutanen garin Melmusa da suka shigo bayan ƙofa ta buɗe sun ce mun yi shekaru muna bacci ba tare da mun sani ba. Aruma ta shaƙo wuyan mata. Shekaru? Wani irin shekaru kuma? A da iya tunaninta kawai faɗawa ta, sannan kuma kawai ta buɗe ido bayan 'yan mintuna ta ganta a gefen wajen. Ba ta taɓa tunanin cewa ta rasa wani lokaci, to amma yanzu kuma ga wani labari nan na daban tana jinsa. Ni ma ban fahimta ba sarauniya, amma ina ganin Sarki Alu zai yi miki bayani. Don haka Aruma ta ture matar gefe ta kuma nufi ɗakin baƙi inda Alu ya sauka. Alu ya hango ta daga nesa, saboda haka ya tashi ya taro ta. Bayan da ya dudduba jikinta ya kuma tabbatar lafiyar ta ƙalau, sai suka shiga bayanin katanga. Aliyu ya bayyana mata komai tun daga sanda ya zo da labarin abin da ya binciko a kabarin kakansa Hakuri Mai Sango, amma kuma ya tarar garin ya rufe, har zuwa yadda suka yi da Dul'ururu. Ruhin Alu Baƙi Mai Sango shine kaɗai abin da bai gaya mata ba. Alu yana ganin ruhin wani sirri ne nasa da na kakanninsa, wanda kuma bai shafi katangar ba. Ba ni wasiƙan na gani, in ji Airuma. Alu ya zaro takarda daga aljihunsa ya miƙa mata. A jiki an rubuta, katangar Shadeniza tana da rai. Ni Hakuri da kakannina ba mu san sunanta ba kuma ba mu san jinsinta ba. Amma mun yadda cewa wanda ya mallaki wannan katanga zai mallaki dukkan ƙarƙashin ƙasa. Hasali ma katanga ita ce take riƙe da ƙarƙashin ƙasa baki ɗaya. Idan ta ruguje za a shafe ƙarƙashin ƙasa baki ɗaya. Saboda haka dole ne mu taru mu yi amfani da duk wata hanya wajen kare katangar. Ko da kuwa hakan yana nufin mu haɗa kai ta hanyar auratayya da Shadenizawa. Aruma ta kammala karatun ta kuma naɗe takarda. Wato aurenta da Alu ya yi duk shiri ne, amma kuma ba Alu ne ya shirya ba, kakanni ne suka shirya. Kakannin ma na ɓangaren Melmusa kaɗai, domin ita a ɓangarenta ko kuma a ce ita kanta ba ta da masaniya akan wannan abu. Wataƙila Banayo ya sani, wataƙila bai sani ba. Kuma da ya so, da Alu zai iya ɓoye mata wannan wasiƙa. Abu dai mafi muhimmanci shine ta fahimci halin da ake ciki. Har yanzu kuma ba ta yadda ta yi shekaru tana bacci ba. Shin kenan duk sanda ta faɗa cikin ruwan taɓon akwai yiwuwar garin ya rufe, sannan kuma duk garin su rasa shekaru ba ma tare da sun sani ba? Me yake faruwa a ɗan wannan taƙin Da kuma yake tsayawa a garin lokaci ya daina tafiya. Domin dai bata ji tsufa a garinta ba, kuma duk garin ba wanda ya tsufa. Balantana ma a ce lokaci yana tafiya. Kin samu cikin? Alu ya tambaye ta. Aruma ta girgiza kai, bata ga wata alama ba, to amma ta tabbatar in dai akwai ciki a jikinta to za ta sani. Ka yadda da abin da Dul'ururu ya faɗa kenan. Kana ganin katanga za ta iya yin ciki? Ta tambaye shi. Alu ya kaɗa kafaɗa. Duk abu mai rai ba abin mamaki ba ne idan ya haihu. Kuma al'amari na tsafi ba fa zan yi mamaki ba idan kin shiga kuma daga baya kin fito an ganki da ciki. Wa ya san me a cikin katangar? Aruma ba ta yadda ba, to amma hakan ba zai hana su fahimci juna da Alu ba, kuma ba mata da lokacin yin musu da shi a yanzu. Ina ganin ko katangar za ta iya yi min ciki ko ba za ta iya ba, ba shi da muhimmanci a yanzu, in ji Aruma. Abu mafi muhimmanci shine Ururu sun yarda katangar za ta iya, kuma har ma suna ƙoƙarin ɓoye min haka. Ina kyautata zaton za su dawo neman abin da zan haifa, ko ba daɗe ko ba jima. Alu ya ja numfashi a hankali, shi ma ya yarda da hakan kuma ya fahimci haka. Yanzu me za ki yi? Ka bani lokaci na yi tunani. Ta tashi a hankali ta koma ciki. Tun daga wannan rana, Aruma ta canza tsarin rayuwarta. Maimakon kawai sarauniya, sai ta zama sarkin yaƙin garin. Da ita da Alu suka shiga koyon dabarun yaƙi da izza daban-daban. Ta bayyana ƙarara suna da maƙiya a ciki da wajen ƙasashensu. Saboda haka dole ne su yi da gaske wajen ganin sun koyi dabarun da za su kare kansu. Haka dai lokaci ya ci gaba da tafiya, duk wata Aruma za ta kai mutane cikin katangar. Tun tana damuwa har ma abin ya zama jiki. Banda ƙarfinta da take ƙarawa, ta kuma mayar da hankali wajen gyara rundunar ƙasa. Ƙasar Shedeniza tana da runduna, to amma tun da ba yaƙi suke yi ba, rundunar tana buƙatar gyararraki da yawa. Aruma ta mayar da hankali wajen ganin ta yi duk abin da ya kamata domin gyara tsarin garin. Haka shi ma a nasa ɓangaren, Alu ya mayar da hankali wajen gyara ƙasar Melmusa da kuma tabbatar da cewa ya sa zakakurai sadaukai ma'abota izza a cikin fadarsa, domin dai kada abin da ya faru da Dul'ururu ya zo ya ƙara faruwa. Sai dai saɓanin yadda suka yi tsammani, har tsawon shekaru babu wanda ya kawo musu hari. Sun ji labari cewa Ururu suna neman wani mutum mai suna Tarbal Fakta, amma an buga a jaridu sun kuma saka kuɗi a kansa. To amma a nasu ganin hakan ba shi da alaƙa da su. Bayan dogon lokaci babu abin da ya faru, Aruma da Alu suka ƙara yanke alaƙa, kowa ya koma garinsa ya ci gaba da harkokin mulki. To a wannan shekaru ne Aruma ta yi aure. A bisa dokar Shedeniza dole ne ta rabu da Alu. Dalilin auren ya samo asali ne daga girma da sarauniyar ta fara yi, sannan kuma da rashin magaji. Shi kuma Alu miji ne kawai a suna, ba shi da niyyar kwanta da ita balle ma a samu juna biyu. Saboda haka dole ta nemi wani ta aura saboda dai a samu magaji. Sai dai hakan bai bayar da abin da ake so ba. Bayan shekaru 5 da yin aure, Aruma ta saki mijin ta ƙara auren wani, shi ma dai a banza. A haka sai da sarauniyar ta auri maza 14 tana neman haihuwa, to amma a banza. Ko ɓari ba ta taɓa yi ba. Daga ƙarshe dole ta haƙura. Masana lafiya a ƙasar suka bayyana mata ba fa daga mazan ba ne, daga ita ne. Bayan dogon bincike ba a samu wata matsala ba a jikinta, sai masana sihiri suka fara tunanin ko dai sihiri aka yi mata. Nan da nan ta tuno da labarin katangar da Alu ya bata. Wataƙila a nan za ta samu abin da take nema. To abinka da mace mai son haihuwa, komai aka bata sha za ta yi. Ba tare da ta gaya wa kowa ba, ta yi shiri ta shiga katangar, sannan ba tare da tsoro ba ta faɗa cikin taɓon. Irin yadda lokaci ya tsaya a baya, a yanzu ma haka ya tsaya. Sai da aka yi shekara 8 sannan ta fito daga ciki.
Sai dai sarauniyar ba ta samu ciki ba. To amma abinka da mai nema, tana tuna cewa Dul Ururu ya gaya wa Alu ba lallai a samu ciki da wuri ba. To amma in dai ana gwadawa, wata ran za a dace. Saboda haka kawai ta mayar da hankali, ta ma mayar ma da abin jiki. Duk bayan 'yan shekaru sai ta fanjama cikin taɓo. Tana burin watan wata rana ta fito ta ganta da juna biyu. Ai Ruma ta manta adadin shekarun da suka wuce a lokacin da ta tsinci kanta da ciki. Wata 9 aka haifi yarinya santaleliya, aka kuma saka mata suna Fulani. Ai Ruma ta yi murna sosai, to amma ba ta yi taron suna ba, balle ma wani ya sani. Hatta 'yan majalisar garin ba su sani ba. Alu kawai ta gaya wa, sai 'yan kaɗan daga makusantanta, sai babbar kuyangarta, sai kuma sarkin gida. Ai Ruma ba ta damu da waye mahaifin Fulani ba. Ta daɗe tana neman haihuwa kuma yanzu ta samu. Saboda haka babu wani bincike da za ta yi. Ta raini yarinya a cikin fada ba tare da kowa ya sani ba. Sai dai an ce babu abin da yake ɓuya ga idanun Ururu. Shekara 5 bayan haihuwar yarinya, Dul Ururu da rundunar doron ƙasa ta biyu suka ƙara kawo farmaki ƙasar Shadeniza. Aruma ta fanjama cikin ruwan taɓon kamar yadda ta saba, gari ku ya ƙulle ɓam. Dul Ururu ya zo ya yi duk abin da zai yi, amma ya kasa shiga garin. Bayan watanni yana gwadawa, ya gaji ya koma sama. Haka lokaci ya ci gaba da tafiya, Ururu ba su fasa kawo farmaki ba. A kowane lokaci, Airuma za ta rufe garin har sai sun gaji sun koma. Wannan dambarwa da kai komo da ake yi tsakanin ɓangarorin biyu shi ne ya janyo hankalin mutane da dama a duniya. Tun ba a san da labarin katangar Shadeniza ba, har ma aka zo aka sani. Mutane daga sassa daban-daban na ƙarƙashin ƙasa suka ringa zuwa kallo. To a daidai lokacin da ake yin wasan ɓuya tsakanin Airuma da Ururu, akwai wasu mutane biyu da ke tattaunawa a kan makomar ƙasar Shadeniza. Ɗaya saurayi ne baƙi kakkaura, idan ka kalle shi za ka ga ba wani ba ne illa ruhin Alu Baƙi Mai Sango, wanda yake kare sarkin Malmosa na yanzu, wato Alu Mai Sango. Ɗayan kuma dattijo ne mai alamun furfura a gemu, yana sanye da doguwar riga baƙa mai zanen hankaka a jiki. Akwai alamun hangen nesa da kuma zurfin tunani a cikin idanunsa. Idan Iliyasis yana wajen, ba zai sha wahalar gane wannan mutum ba. Domin kuwa kamar su ɗaya sak da gawar da ya gani a Shadeniza, wadda aka ce masa ta Tariful Fakta ce. Ko ba daɗe ko ba jima, in ji ruhin Alubaki, Ururu za su shigo garin nan. Sarauniya Airuma ba za ta samu damar hana su ƙwatar Fulani ba. Dattijon wanda yake sauraron sa ya kaɗa hannu cikin rashin amincewa. Ni kana ganin zan iya hana su? Ko me yasa kake ganin zan iya yin abin da sarauniya ta kasa? Saboda zan baka iko na da izzata ka yi yadda kake so da su, in ji ruhin. Dattijon ya ɗan yi shiru kafin ya girgiza kai. Kowa ya gaya maka ina son shiga faɗa da Ururu? Abin da zai faru da Airuma da iyalinta bai fa shafe ni ba. Ina ganin tattaunawar mu ta zo ƙarshe, kada ka ƙara nema na. Dattijon ya tashi ya nufi ƙofa. Anunnaki Shishiri. Dattijon ya juyo da sauri ya kalli Ruhi. Bai taɓa tunanin ƙara jin sunansa ba. Ruhin ya yi murmushi. Bayan faɗuwar daular Rakashasa, ba kai kaɗai ne ka tsira ba. Nawa ne girman tsanarka da Wilberforce da Ururu? Me za ka iya yi domin ka ga bayan Wilberforce da Ururu? Dattijon da aka kira da Anunnaki Shishiri ya dawo da baya a hankali ya kuma zauna. Idanu a rintse suka fuskanci juna. Da wa nake magana? Ya tambaya. Ruhin ya yi murmushi ya ce, Na zo da sunaye da yawa a zamani da yawa. Na zo da kamanni da yawa a A lokuta da yawa sanin sunana ba zai yi maka amfani ba. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada manta a danna mana subscribe na wannan tasha. Bisalam.